Bismillahir Rahmanir Rahim.
Janin, kashi na 21.
Wata daƙiƙiyar ƙwarewa da mami ta yi ita ce ta sanya Sultana tana kai ƙarshen maganar tata da ta ɗauko ta shiru. Ta miƙe da sauri tana faɗa. "Sannu mami," ta faɗa bayan ta zuba ruwa a cikin tambulan ta miƙa mata. Hannu mami ta saka ta karɓa kawai. Sai dai maimakon ta sha ruwan sai ta ci ta ci gaba da tarin har zuwa lokacin da ta ji sauƙi ba tare ta sha ruwan ba. Kallonta kawai Sultana take yi, tana fatan ta yi mata kallon rahama, ta kalle ta da idon tausayi irin na mahaifiya akan yarta. "Wani Abdulin ke nufi?" Wata irin ajiyar zuciya Sultana ta sauke tana jin daɗin tambayar da mamin ta yi mata. Cikin murmushi ta ce, "Mami, ya Abdul fa namu, ya Abdul na ya Tarik." Ajiye kofin hannun da mami ta yi, duk wani tashin hankali ya gama bayyana akan fuskarta. Sai dai a cikin dakiya ta ce, duk da yadda harshen take ƙoƙarin bijire mata wajen yin maganar, amma hakan ta daure ta cije ta iya bakin ƙoƙarinta ta ce, "Na riga na zaɓa miki miji, Sultana." Shine kawai abin da ta iya faɗa. A take idanuwan Sultana suka tara ƙwalla, banda bugawa babu abin da zuciya take yi. Cikin tashin hankali ta ce, "Mami, mun afuwa, ina son ya Abdul, wallahi ina son shi matuƙa, zuciyata za ta iya bugawa idan har ban same shi ba. Mami, ta baki je da zuciyata ke harbawa. Ban san halin da zan tsinci kaina a ciki ba idan maganar da ke faɗa ta zama gaskiya. Mami, Abdul fa, Abdul abokin ya Tarik. Ɗan gidan Aminin Abi kuma ɗan gidan Aminiyarki, kin mun wannan alfarmar dan girman Allah, mami." Ta ƙare magana tana fashewa da wani irin sabon kuka, kukan da ke fitowa tun daga ƙasan zuciyarta wanda ke mata wani irin zafi, zafin da rabon da ta ji irin shi tun kafin Abdul ya zo mata ta yin soyayyarsa. Ta daɗe rabon da ta ji irin shi har ta fara saba da farin ciki, sai gashi rana ɗaya mami na neman tarwatsa mata wannan farin cikin nata. Don ko ta san har ba ta da Abdul babban abu ne wanda ba ta sani ba ko zuciyarta za ta iya ɗauka ko kuma tana da ƙarfin ɗauka ma. Ganin ta yi mami ta yi shiru ne ya sanya jikinta ya ƙara yin sanyi. Ta girgiza kanta tana jin yadda lokaci guda ya mata wani irin gingiringin. "Mami na, ki ce wani abu mana dan Allah," ta faɗa cikin kuka. Sai bayan shuɗe wasu sakanni masu yawa sannan mamin ta miƙe cikin ƙarfin hali ta ce, "Gara ma ki cire ranki don wallahi ba za ki aure Abdul ba. Ke idan kika ce za ki ɗaga min hankali wallahi sai na tsine miki a banza. Ki kama kanki, idan ba haka baran kowa sai ya ɓaci. Idan na ce kowa ina nufin kowa. Kuma idan kika sake kika fita daga cikin ɗakin nan za mu haɗu da ke. A nan za ki kwana daga nan har zuwa lokacin da za ki amince da ƙudurina." Daga haka ta bar wajen cike da sassarfa ta shige ɗakinta. Rantsa idanuwanta Sultana ta tana jingina da kanta akan kujera. Ya kuma wace irin baƙar rana ce a gare ta. Me mami take nufi? Me mami take faɗa haka? Shin da gaske abin da yake faruwa gaskiya ne ko kuwa wani irin mummunan farki take yi wanda ke neman datse mata farin ciki? Sai a lokacin sannan ta iya fashewa da wani irin marayan kuka. Ta ture waje ɗaya tana kifa kanta a tsakiyar gwiwoyinta ta shiga rera shi cikin rashin sanin abin yi. Jinjina kai da daji ta yi cike da mamakin wannan al'amari na Ubangiji. Wato ba taɓa kawowa a ranta Tarik ɗin zai yi wannan tunanin mai matuƙar amfani ba. Sai gashi da kansa ya samo wa kansa mafita. Wato ina ganin na fi kowa farin ciki da wannan abu da ya faru. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, ya muku albarka Alhassan. Da ƙari magana tana kallon Abi. Cike da girmamawa Abi ya ce, "Na'am da daji. Ina ganin gobe goben nan ba sai an kai wata rana ba a ɗaura auren nan kowa ma ya huta." Cike da na'am da zancen dadaji Abi ya ce, "Insha Allah dada, duk da kika faɗa haka za a yi." Ya faɗa har cikin muryarsa za ka iya fahimta cikin farin cikin da yake ciki, don kuwa tabbas ya yi farin ciki matuƙa. Amma ina so da kaina na ji ta bakin yarinyar kafin nan sai a yi abin yi. Jinjina kai dadaji dai kafin ta ci. "Gaskiya ne wannan, hakan na da kyau." Wai sai Abi ya ɗauka ya kira namba Hidaya. "Turo min da nan yanzu." Kasancewar ta san inda suke ya sanya ta amsawa da Abi ɗin to. Daga haka ta miƙe ta je ta kira da nan ɗin. A ran tana fatan Allah ya sa abin da ke tunani ne ke shirin kasancewa. Har ƙofar ɗakin Abi ta raka ta tana shirin juyawa da ta saurin riƙo hannunta tana faɗin, "Hidaya." "Na'am," Hidaya ta amsa bayan da ta kalle ta. Nakar da fuskar ta yi kamar take shirin yin kuka ta ce, "Tsoro nake ji, zan iya shiga ni kaɗai ba." Hannunta Hidaya ta kama tana murmushi. "To mu je in raka ki." A jiya zuciya da ta sauke kana ta bi bayan ta suka shige ɗakin abin. Sai suka gaisa da kowa sannan wajen ya ɗauki shiru na mintuna. Zuwa can Abi ya soma faɗin, "Diyata da nin, shin kin amince da auren Tarik kamar yadda ya sanar da ni?" Rantsa idanuwanta ta yi na tsawon sakwanni tun kafin ta kwafsawa kanta kawai sai ta ɗaga kanta a sanyaye. "Masha Allah, alhamdulillah," Lalaji ta faɗa cikin wani irin farin ciki. Shi ma ce zuciya ta rage sauƙi yana jin bayan wani lokaci yau ga wata mata ta amince da aurensa. Ba don dukiyarsa ba, ba don ya mallake masa dukiya ba, ba kuma don ƙira jikinsa ba, ba kuma don tana son shi ba. Sai kawai don kimarsa da darajarta a wajenta. Lalle ko da nan ɗin za ta ci gaba da kasancewa mai daraja da kuma kima a wajensa. Bayan wajen shuɗewar mintuna 10 Abi ya ce, Zan ɗauke ki mu je ƙauyen ku saboda mu sanar da mariƙiyarki batun auren ki da za a gabatar a gobe. Tun kafin ya ƙarasa magana ta zuciyarta ta buga. Da haka yana idawa ta fara faɗa bayan ta ɗaga kanta karo na farko ta kalli abin. Sai a lokacin ne ma ta fahimci Hidaya ba ta cikin ɗakin. A'a, kar aje dan Allah, za ta yin duk wani abu don kar a yi auren nan, ka yi haƙuri kar aje. Ta faɗa har lokacin tana girgiza kai, ƙirjin tana ci gaba da bugawa. Cike da tausayawa ta riƙe kallon da nan. Lallai tabbas rayuwar yarinyar nan akwai tarin ƙalubale a cikinta. Gaba ɗayan ɗakin ma da kallon tausayi suke binta da shi. Abi ya sauke ajiyar zuciya, tausayin yarinyar nan sake kashe masa jiki. Kar ki damu, kar kuma ki kuka. A yanzu mu ɗin nan iyayenki ne, insha Allah ba ma za ta ji labari ba, balantana ta hana. Alhassan, kamar da ta faɗa ɗin, a bari idan babu damuwa. Idan kuma ya lafa shi Tarik da kansa sai ya ɗauke ta ya kai ta can ƙauyen nasu wajen kishiyar kakar tasu. Da Alhaji ta faɗa, jinjina kai Abi yayi kana ya ce, abin da nake nufi kenan ni ma dada. Ya dakata a nan kafin ya mai da dubansa kan mama da ya ci gaba da faɗa. Saboda haka fara shirye-shiryen duk wasu abubuwa da suka dace, insha Allah gobe ne ɗaurin auren. Da wasu abubuwa da ake buƙata a yi su gaba ɗaya. Tsaki ji a karo na farko yana kallon mai kiran nasa, kamar ya ɗaga, sai kuma ya tamke fuskarsa yana shirin ɗagawa, kiran Pops ya ƙara shigowa wayar. Sai ya sauke ajiyar zuciya duk da ya san shi ɗin ma ba lallai ne su kwashe da daɗi ba. Kara waye a kunnensa bayan ya ɗaga daga can ɓangaren Pops ya ce, Yohana. Yes, Pops. Kana ina? Pops ɗin ya faɗa cikin muryarsa da babu alamun wasa. Me ya faru? Ya katse shi da tambayar haka. Ka zo ka ɗauki ajiyarka. Amma Pops, na dai gaya maka barin garin nan za mu gaba ɗaya. Idan kuma baka yi hakan ba za ka ga ba daidai ba. Numfashi ya sauke yana jiran sa na ɓaci. Bai ce kuma ba ya ritse kiran yana jan tsaki. Har wani huci yake fitarwa saboda tsabar ɓacin rai. Wato babansa na son kwaɓa masa aiki. Ya dafa goshinsa yana nan ta ina zai fara. Tun da zai ke ganin waya tana kawo haske babu ƙaƙƙautawa. Alamar kira ne ke ta shigowa. Da aka yi ɗan jagajeren tsaki kafin ya janyo wayar. Ganin sabuwar waya ce ya sanya shi jefar da wayarsa ya kwantar da kansa akan bangon gadon idanunsa a lamshe. Zuwa can ya ji alamar shigowar saƙo. Ya ɗan gyara zamansa kana ya janyo wayar ya buɗe saƙon. Cikin zuciyarsa yana mamakin yadda ya ji ya zaƙu da san karanta labarin tun da ya ji alamar shigowar saƙo. Shege, wai har ni za ka nuna ba ka gane waye ni ba? Duk iya shege nan fa mun iya shi. Ka fi kowa sanin haka. Shi yasa ma na san yadda na nemo nan bakka. Na kira kuma amma baka ɗaga ba, dalilin kawai nake so na ji na abin da ka aikata. Amma dai kar ka manta, duk wani iya shege ni ma fa na iya, musamman yanzu da na ƙara ƙaro wani. Ya karanta message ɗin ya kai sau 5, kamar da ke shirin haddace duk wani rubutu da kuma wasalin da aka yi amfani da shi wajen rubuta saƙon. Ya shiru yana jin yadda zuciyarsa ke ɗan bugawa, wanda hakan ya tilasta masa limshe idonsa. A hankali ya sake kwantar da kansa jikin bangon gadon, yana jin yadda saƙon ya ci gaba da masa amsa kowa cikin kunnuwansa, kamar da ake sake karantowa. Baya fatan abin da yake tunani ya tabbata. Ya fi awa ɗaya a hakan yana ci gaba da saƙawa da warwarewa. Zuciyarsa tamkar za ta yi bindiga. Ko kuwa dai batun aurensa ne kai har inda ba su yi tunani ba, wanda hakan ya iya janyo tabbatuwar tunaninsa. Idan bai kansa duk da ya san babu mai bashi wannan amsar. Washe gari ta kasance ranar Juma'a, wato ranar da za a ɗaura aure. Bayan sallah azahar a babban masallacin Dukku da ke cikin unguwarsu. Abi da ya zama waliyin amarya ya karɓi sadakinta a hannun Alhaji Abubakar mahaifin Abdul, wanda shi kuma ya zama waliyin ango. Cikin wani lokaci dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Danin da kuma angonta Tarik Alhassan Dukku. Ɗaurin auren da duk ba a wani shirya masa ba, amma manyan mutane da dama sun samu halartar ɗaurin auren. Kafin ka ce menene wannan, tuni maroƙa sun fara shela ta hanyar faɗin. Allah ya nufa, tabbas Allah ya nufa. An ɗaura auren Shalele ɗaga Alhaji Dukku Tarik tare da amaryarsa Danin. Alƙawarin Allah ya cika. Maganganun da suka tilasta wa Tarik rintsa idonsa. Wani al'amari ne da bai yi tsammani ba, bugun zuciya ya ziyarce shi. A natse ya buɗe bakinsa a kan leɓɓansa ya shiga furta. Ya hayyu ya ƙayyum. Dafa kafaɗarsa da aka yi ne ya sanya shi buɗe idanuwansa da ya lumshe su a lokaci guda. Ango ango, Abdul ya faɗa cikin sigar tsokana, fuskarsa ɗauke da murmushin da zai iya nuna maka farin cikin da yake ciki na taya abokinsa murnar wannan aure da ya yi. Idan ya ce ya fi Tarik farin ciki ba za a yi ƙarya ba, don ya san Tarik ya yi aure ne kawai ba don yana son yarinya ba. Shi ma farin cikin auren da ya yi yake taya shi bayan duk abubuwan da suka faru. Hannunsa Tarik ya kama ya riƙe cikin nasa yana murmushi. Ba murmushin komai ba ne sai na farin cikin ganinsa, don sam bai tsammaci zuwansa ba a kasancewar baya cikin garin. Kana tunanin akwai uzurin aiki da zai riƙe ni in kasa zuwa ɗaurin aurenka? Abdul ya faɗa don ya karanci abin da ke zuciyar Tarik ɗin. Na san kai ɗin na daban ne, ya amsa da haka.
Daidai lokacin da mutanen suka halarci ɗaurin auren suka dinga miƙo wa Tarik hannu, karɓa yake yana gaisawa cikin farin ciki ake tashi murna auren da ya yi. Abdul da yayyefansa yana ta taya shi amsawa har zuwa lokacin da mutane da dama suka watse. Hidaya, taimaka shirya yarinyar nan. Kin san wannan ba daɗewa ba abin ku zai shigo kamar yadda ya faɗa, kuma kai tsaye za a wuce da ita ɗakin ta ne. Murmushi Hidaya ta yi wanda yake nuna farin cikin da take ciki. Dan ita dai haka kawai take ƙaunar da nan tun zuwanta gidansu. Lokacin kuwa ta ji cewa da in ce wadda ya Tarik zai aura kuma a matsayin wanda ya zaɓa ba wanda ya zaɓa masa ba, ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Da haka ta amsa da to, tana ficewa daga cikin ɗakin. Mama ta ɗauki abin da za ta ɗauka cikin ɗakin, ita ma ta fice zuwa falo saboda baƙin take ta karɓa tun ɗazu. A zaune ta same ta akan gado ta yi shiru kamar mai tunani. Daga sai tunanin take yi, don kuwa ba ma ta ji shigowar Hidayan ba, sai da ta matsa dab da ita ta ce, "Anti." Sannan ta kalle ta ɗan tsorace, alamar da za ta nuna maka cewa ta tsorata. Ita ba ta ji wani suna da aka kira ta da shi ba, don san hankalinta baya wajen. A karo na biyu Hidaya ta sakar mata wani murmushi kana ta ce, "Amma ta ce na taya ki shiryawa, zuwa an jima kaɗan Abi zai neme ku." Lumshe kyawawan idanuwan ta ta yi kafin cikin rashin kula ta ce, "Na shirya." Kafaɗa ta Hidaya ta dafa kana ta ce, "Ba irin wannan shirin ba, kin manta yanzu ki amarya ce?" Wani irin buga da zuciyarta ta yi shine ya sanya ta rintsa idanuwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci bugun zuciyarta ya sauya, ya dinga fita da sauri da sauri. Sai a lokacin ta tana da abin da yake faruwa, ashe fa ta amince da auren Tarik don cikar burinta. Sai dai abin da bata sani ba zuwa wannan lokaci an ɗaura auren ne ko kuma ba a ɗaura ba. "Ki tashi mu je matar yaya," Hidaya ta sake faɗa. Yana ta ji abin ya yi mata wani babbar kwai shine abin da ya sanya ta kalli Hidaya har ta bar wajen. Zuwa can sai ga ta dawo da tawal ta miƙa mata tana faɗa, "Gashi ki ɗaura, sai mu fara da wanke kai." Ta faɗa tana son karanto yanayinta. Kalan tawal ɗin da nan ta yi kafin ta girgiza kai ta ce, "A'a, zan fa iya da kaina," ta faɗa bayan ta langabar da kanta. "Baki isa fa, ni ɗin nan ni zan gyara amaryar Tarik." Cikin lokaci ƙanƙani ta ji wani irin abu ya tokare mata ƙirji. Da Hidaya za ta gane da ta daina ambatar mata Tarik, ko kuma ma ta manta da shi idan har suna tare. Manta take da rayuwarsa, sai dai da zarar an ambaci sunan shi ko kuma an faɗi wani abu da ya shafe shi sai da ji kuma ya da mata sabo. Ko da yake gara aya aya kai ta ɗakin nasa ko ta samu ta abin da ya dace. Dalilin kenan da ya sanya ta riƙe tawul ɗin ba tare ta ce wa Hidaya komai ba ta faɗa toilet ɗin. Sosai take so ta ba zuciya ta damar yin tunanuka, sai dai kuma a ɓangare guda gani take wannan ɗin ba lokacin tunani ba ne. Dama ce da suka samu wadda idan suka bari ta kuce musu ba san kuma yadda za su yi ba. Kayan jikinta ta rage ta ɗaura tawul ɗin kafin a hankali ta ɗan leƙa tana kallon Hidaya. Sai da ta ɗan tura bakinta kafin ta ce, "Na gama." Jinjina kai Hidaya ta yi kana ta ƙarasa ciki. Sai wani nuƙu-nuƙu take yi tana babbasarwa dan za ta iya cewa tun zuwanta gidan ba taɓa zama babu hijabi ba. Kullum cikin hijabi take zama. Ita dai Hidaya dariya ma ta bata, sai ta matse kawai ta ƙunshi a batta. Kai tsaye shirye-shiryen wanke mata kai ta fara yi. Ita dai da nan tana tsaye tana ta kallon ta kawai. "Tabarkalla, masha Allah," Hidaya ta faɗa bayan ta saka hannu ta ware siririn zaren da Danin ɗin ta yi amfani da shi wajen ɗaura dogon sarkakken gashin kanta. Nan take tsayi da yawan sa ya bayyana. "Dama shi sai ke ɓoye mana kanki ko?" Ta faɗa bayan ta fara wanke mata kan da wasu tsadaddun sabulai 'yan ubansu. Ita dai Danin bata ce komai ba, idanuwanta a lumshe idan ta tsani duk wani abu da zai taɓa lafiyar kanta. Musamman kuma ma da ta ga Hidayan ta haɗo har da wasu abubuwa kamar da ke shirin canza mata gashin kan gaba ɗaya. Haka tana ji tana gani Hidayan ta wanke mata kan tas. Duk da ba wanda ta ba ne na a zo a gani sai abin da ba a rasa ba, amma suna yi tana raki. Kawai ta kai zuciyarta nesa ne da bata yi kuka ba. "Raguwar mata ya Tarik an dai gama," Hidaya ta faɗa tana dariya. Wata wawiya ajiye zuciya da ta sauke tana buɗe idanuwanta da suka yi jajir. Ta kayan ta taɓa kanta wurin ta ji anya kan yana nan. Dariya Hidaya ta ce da ita har da risinawa. Dan babu ƙarya dan in ta matuƙar bata dariya. Ita dai bata kula ta ba, ta zumburi baki ta gaba tana sake jin yadda kan nata ya fayo kamar babu shi a jikinta. Da haka ta fito ta bar mata ban ɗakin dan ta yi wanka. Har lokacin da ta fito ba ta yi dariya ga budancin Danin ba, sai yau din ne ma ta sake ganin zallan yarintar Danin. Duk da kuwa tun zuwan ta gidan ta fahimci hakan. Amma saboda nutsuwa, kamun kai da kuma takatsantsan irin na yarinya ya sa hakan bai wani tasiri ba. Sai ka ɗauka tana da shekaru, ashe ba sani ba yarinta danƙam take a cikinta. Abin da bata sani ba ko da taɓa sakin jiki da ita kamar yau ɗin ba, ba su taɓa ɗaukar kamar wannan lokacin suna tare ba. Lalle ya Tarik zai share ni. Ta faɗi haka akan labbanta tana murmushi. Jin alamar ta yi magana ne ya sanya da ɗin kalanta a sanye ta ce, "Mm." Girgiza kai tai bayan da ta ɗaga kanta ta kalli Danin ɗin da bata yi tsammanin ganin ta ba, sai muryar ta ji ta ce, "A'a, ban ce komai ba ni kam," ta faɗa tana ɗan murmushi. Nan ta faɗa mata abin da take buƙata. Hidaya ta ƙarasa ta ɗauko mata sannan ta fito. Kana ita kuma ta koma cikin toilet ɗin. Ta kwashe wajen minti 30 kafin ta fito kamar a hanzarce.
Da gaske a hanzarcen ta fito saboda tunawa da ta yi lokaci na ci gaba da ƙure musu. Wannan dalilin ne ya sanya kai tsaye ta wuce bakin madubi. Hidaya na tsaye ta haɗa kayan gyaran kai tsaf. A nake da take kalanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ayya, dan Allah ki bar min kan nan haka, Allah ko ya kusa tsinkewa." Dariya Hidaya ta yi kana ta ce, "Saura kaɗan fa, ba daɗewa za a yi ba." "Ni dai ba na so. Dan Allah, mama ce ba ta saka ni." Hidaya ta faɗa bayan ta lanƙabar da kanta kamar mai neman taimako. Haka ba dan taso ba ta ƙarasa ta zauna. Tana ji tana gani Hidayan ta shiga gyare mata kanta tsaf. "Duk zafin hannun inna kin fita," ta faɗa bayan ta saka hannu ta riƙo gashin kamar za ta yi kuka. Dakatawa Hidaya ta yi da mamakin jin farcinta. Bayan ta kalli da ɗin da cikin madubi ta ce, "Innarki tana raye ko kuma kafin ta rasu?" Jin tambayar da Hidayan ta mata ne ya sanya tana abin da ta faɗa. Sai a lokacin ta ga ashe ta kusan tafkawa kanta. Shi yasa fa ta gwammace ta dinga yin shiru. Dan idan ba haka ba tabbas sai ta kwafsa. Kawai sai ta yi murmushin yaƙi tana faɗin, "Eh," ba tare ta san eh ɗin a matsayin amsar da ta bata ba ne ko kuma a matsayin wani abu. Bata ba wa amsar muhimmanci ba, Hidaya ta ƙarasa gyara mata gashin. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fito ya kyau kamar na Indiya. Ita kanta ta kalli gashin sai ta kamar ba nata ba. Domin da ita tunda take ba taɓa ganin gyaran gashi ba, balantana kuma ta gani a kanta. Kayan Hidaya ta fito mata da su masu ɗan karen kyau, ciki har da sharballe da ita kanta Hidayan ce ta je ta siyo mata. Sai da ta duba kayan sannan ta shiga sakawa. Hidaya na kallon yadda ke satar kallonta, hakan ne ya sanya ta nemi waje ta zauna tana ci gaba da danna wayar tana dariya. Ta ji daɗin ganin irin rigar kamar irin wanda Inna Wura ke siya mata. Da haka babu ɓata lokaci ta shirya cikin kayan. Nan take ta fito ta yi ɗas abinta, kai idan ka ganta ba za ka ce da ɗan Inna Wura ba ce. Ta yi matuƙar kyau, ɗinkin ya zauna a jikinta cas, gyaran gashin ya matuƙar sake fito da zallar kyawunta. A gurguje Hidaya ta ƙarasa shirya ta saboda kiran da mama ta yi mata. Ita dai Danin kawai kallon kanta take yi cikin madubi, ganin komai take kamar ba a zahiri ba. Kawai sai ta ci gaba da bin hakan a matsayin wani abu da ke faruwa wanda ita kawai aikinta kallo ne da idonta. Direban yake yi amma gaba ɗaya hankalinsa baya kai, da wani tunaninsa ya tafta inda zai fara. Me yasa Pap zai masa haka? Sai dai ya san halinsa, ya fi kowa sanin waye shi, zai iya tafka masa wani rashin kan idan har bai yi wasa ba. Shi ne ma dalilin da ya sa kai tsaye gida ya nufa, sai kuma rabin hankalinsa da ya tafi kan Danin. Ko a wani hali take ciki yanzu? Tana zai ke tsammanin ganin kiranta amma har yanzu shiru. Da haka ya ajiye wayarsa inda zai iya ganin ta. Ya lalubo lambar ta ya danna mata kira. Sai dai har ta katse babu amsa. A karo na barkatai ya sake kiran layin Danin ɗin. Sai dai yanzu ma har ta katse ba a ɗaga ba. Bai haƙura ba ya sake danna kira. Nan ma dai shiru babu amsa. Jifa da wayar da ƙarfin gaske, zuciyarsa na wani irin tafasa. Hatta numfashinsa da wani irin zafi yake fita saboda tsananin ɓacin rai. Me yasa kuma ke neman cakuɗe masa? Ya raya hakan a cikin zuciyarsa. Tsaki ta ja karo na barkatai kafin ta ƙarasa tura ƙofar ɗakin. A can ƙarshen gado ta hango ta nannaɗe cikin bargo, ba dan ta san tana cikin ɗakin ba, ba za ta iya cewa bargon ne kawai aka cure shi a waje ɗaya. Ta ƙarasa tana girgiza kai da alama yarinyar so take ta jawo mata magana wajen Abi. Hannu ta kai ta janye bargon tana faɗa. "Ke!" Rantsa idon ta Sultana ta yi saboda ba ta yi tsammanin za a buɗe ba. Sai haske ya dallare mata idanu, ta sake curewa waje guda ba tare ta buɗe idanun nata ba. "Magana kike so ki ja min ko Sultana?" Mami ta faɗa a hankali kamar ba ita ba. Da sauri Sultana ta buɗe kumbararrun idanuwanta da suka gaji da zubar da ƙwalla ta kafe mamin da su. "Zaman da kike cikin ɗakin na miye? Tun ɗazu Abi ke cin girki, wato kina sane kika ki fita ko? Dan kin san hakan za ta faru. So ke tambaye ki dalili ki sanar da shi abin da yake faruwa ko? To a hirɗinki Sultana, na riga na faɗa miki. Ki saki jiki, ki saki ranki, ki ci gaba da rayuwa. Me aka yi aka yi wani Abdul? Ki manta da rayuwarsa. Ko da yaushe ki saka a ranki zaɓi na shine naki." Lamshe idan ta Sultana ta yi kafin a sanye ta buɗe baki da ‘yar ta ce, "Mami, kin ce kar na cika fita daga sashen nan. Ni kuma hakan shine mafita a gare ni. Dan ban san yadda zan yi na kasa sanar da ‘yar uwata abin da yake faruwa ba." Iska mami ta fesar tana jin yadda zuciya take wani irin tafasa. Ta rasa wace irin ƙauna ce tsakanin Sultana da Hidaya. Kangance idanuwanta ta yi akan Sultanan ta ce, "Na faɗa miki Sultana, ba na son ki sake ɗaga zancen nan. Ki bar shi iya nan wajen. Idan ba haka ba wallahi za ki ga ɓacin raina yadda baki zato ba. Ki kuma tashi ki fice min daga ɗaki tun kafin uban ki sake damuna da kira. Na faɗa miki kada sake shigowa na ganki a cikin ɗakin nan, wallahi ranki zai ɓaci idan na dawo." Daga haka ba sake cewa komai ba ta fice daga ɗakin. Binta da kallo Sultana ta tana jin wasu irin hawaye na tara mata a cikin idanunta. Ita kaɗai ta san yadda take ji a cikin zuciyarta. A jiya kawai da ta hana kanta ɗaukar wayar Abdul, ita kaɗai ta san abin da take ji. Ba ta jin za ta iya jurewa, ba ta jin za ta iya haƙura da Abdul akan wani can da bata ma san waye ba. Sai dai za ta fara gwadawa abin da mamin take so ko za ta iya. Idan har ta ga ba za ta iya ba, to tabbas za ta koma wajen Abi da neman mafita.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe.
Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.